Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An kama mutane fiye da 1,000 a Gabon bayan hargitsin da ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasar da ake jayayya a kai. A lokacin da annobar Ebola ta ɓarke a Saliyo, an samu ƙaruwar yawan 'yan mata masu juna biyu. Za mu ga halin da waɗannan mata ke ciki a yanzu. Masu fafutukar kare namun daji kuma sun ce akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin kare giwayen Afirka daga masu farauta. Gwamnatin Gabon ta ce ta kama mutane fiye da 1,000 a yayin da take ƙoƙarin maido da doka da oda bayan an bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ake jayayya a kai. Shugaba Ali Bongo ya yi Allah wadai da magoya bayan 'yan adawa waɗanda suka ƙona ginin majalisar dokokin ƙasar a jiya. Sun zargi gwamnati da tafka magudi a zaɓen. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
An kwashe daren jiya ana tashin hankali a Libreville, babban birnin ƙasar ta Gabon. Masu zanga-zanga a kusace sun ƙona majalisar dokokin ƙasar. An wawashe kantuna tare da ƙona motoci. A daren jiyar an kuma riƙa jin ƙarar bama-bamai. Dakarun tsaro sun kai samami a hedkwatar zaɓen ɗan takarar adawa Jean Ping, suna neman masu hannu a ƙona majalisar dokokin. Nan kuma ana kula ne da mutanen da suka ji ciwo a tashin hankalin.
Ba za mu iya zama da shi har nan da wasu shekaru 7 ba. Da zaran an gama yi man magani, zan koma zanga-zanga kan titi.
'Yan sanda sun ce sun kama mutane 200. Ƙasashen duniya kuma suna ci gaba da nuna damuwarsu.
En effet, la France est préoccupée par la situation.
Faransa ta damu da halin da ake ciki a Gabon. Muna son a mutunta zaɓin jama'a. Mun yi amanna ya kamata a kai kuka kotu, ba wai a tada hankali ba. Kuma muna yin kira da a wallafa sakamakon zaɓen rumfa bayan rumfa.
An sake zaɓen Ali Bongo da kashi 49.80 cikin 100 na ƙuri'u, yayin da abokin takararsa Jean Ping ya samu kashi 48.23. Ƙuri'u 5,000 ne tsakaninsu. Ali Bongon ya yi nasara ce bayan ya lashe kashi 95 na ƙuri'un da aka kaɗa a lardinsa na Ogooué.
Ba za mu amince da sakamakon bogi ba. Ministan cikin gida ya sanar da cewa a lardin Ali Bongo na haihuwa kashi 99.93 ne suka kaɗa ƙuri'a. Wannan almara ce kawai.
Sai dai a nasa ɓangaren Ali Bongon yana neman haɗa kan jama'a ne.
Le temps de l'apaisement est venu.
Lokaci ya yi da za a kwantar da hankali a sasanta. Ku yarda cewa zan kasance shugaban dukkan 'yan ƙasar Gabon.
Da alama 'yan adawa ba su ji wannan kiran ba. Yayin da ake ci gaba da tashin hankalin, da wuya Ali Bongon ya iya nuna cewa shi halattaccen shugaba ne.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Saliyo dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke kan gaba a duniya wajen yawan 'yan mata masu juna biyu. A lokacin da annobar Ebola ta ɓarke a ƙasar a 2014, matasa maza da mata da yawa ne cutar ta halaka. Amma duk da haka, yawan 'yan matan da ke ɗaukan ciki ya ƙaru a ƙasar. BBC ta sake koma birnin Freetown don ganawa da wasu daga cikin 'yan matan. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Gidan marayu na gidauniyar St. George kenan. Ebola ta hallaka iyayen waɗannan yaran. Ma'aikatan gidauniyar na taimakawa yaran wajen dunkule su cikin al'umma. Amma yawancinsu ba sa zama a gidan marayun.
Idan da iyayensu na raye, da ba za su ƙare a titi ba. Wasunsu na guduwa daga gidajensu ne saboda wahalar da suke sha. Wasunsu kan yi aikin ƙarfi, don haka ne suke guduwa daga gidajensu, kuma ana aurar da wasunsu.
'Yan matan da ba su samu damar tsira a gidan marayu kamar wannan ba kan shiga tsananin wahala. Wannan yarinyar mai suna Fevo ta ce Ebola ta hallaka dukkan iyayenta, kuma da abin duniya ya ishe ta sai ta nemi taimakon wani saurayinta, amma kuma da ya yi mata ciki sai ya guje ta. Ƙungiyar agaji ta Save the Children kan taimaka wa marayun 'yan matan da suka ɗauki ciki ko suka haihu da shawarwari akan yadda za su taimaka wa juna su kuma inganta rayuwarsu.
I'm here to guide those teenage mothers.
Na zo ne domin sa waɗannan uwayen masu ƙarancin shekaru kan hanya. Ina ƙoƙarin faɗakar da su cewa duniya bata bar su a baya ba. Ina kuma nuna musu cewa ko da bayan kasancewarsu ƙananan uwaye, za su iya cimma burinsu wata rana.
Ebola ta yi illa sosai a nan, amma yanzu jama'a sun fara murmurewa, kuma akwai kyakkyawan fata zuwa gaba, sai dai har yanzu masu ƙananan ƙarfi na fama da illolin cutar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Dubun dubatar magoya bayan gwamnati da na 'yan adawa suna maci a Caracas, babban birnin Venezuela. 'Yan adawa sun yi kiran da a tsige shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Sun ɗora mashi alhakin taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar tare da zargin hukumar zaɓe da jinkirta zaɓen raba gardama da gangan wanda zai iya rage tsawon wa'adin mulkinsa. Yara miliyan 12 ne a Faransa suka koma makaranta a yau, inda za su fuskanci tsauraran matakan tsaro saboda har-haren da aka kai a ƙasar a kwanan baya. Ana koyar da su yadda za su ɓuya da tserewa da kuma taimakawa junansu. Yanzu haka dai dokar ta ɓaci na aiki a ƙasar ta Faransa tun bayan hare-haren da aka kai Paris a bara, inda mutane 130 suka halaka. UNICEF ta ce ƙasashen Liberia da Sudan ta Kudu da kuma Eritrea su ne kan gaba a jerin ƙasashen da suka fi yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Daga cikin ƙasashe 10 da ke kan gaba, tara na Afirka ne. UNICEF ɗin ta ce kashi 38 cikin 100 na yara a jamhuriyar Nijar ba sa zuwa makaranta, yayin da a Najeriya yawansu ya kai kashi 34 cikin 100. Adadin giwaye a Afirka ya ragu da kashi 1 cikin 3 a cikin shekaru 10 da suka wuce. Sakamakon wani bincike wanda shine irinsa na farko da aka yi a nahiyar, ya nuna cewar giwaye 144 ne aka kashe. Kashi 40 cikin 100 na giwayen da ake da su a Afirka dai suna rayuwa ne a Botswana. Amma kamar yadda za ku gani a wannan rahoto na Ahmed Abba Abdullahi, waɗannan giwaye na fuskantar mummunar barazana daga masu farauta.
Ƙungiyar kare giwaye ta EWB tana amfani da helikwaftoci don ƙidaya giwayen. Ma'aikatanta sun kwashe shekaru 2 suna shawagi da jiragen sama a wasu dazukan Afirka. Abubuwan da suka gano ba su da kyawun gani, irin aika-aikar da masu fasaƙwaurin hauren giwa zuwa Asiya ke yi kenan.
A kowace shekara muna asarar giwaye kusan 30,000. To idan aka ci gaba a hakan, nan da shekaru 9 masu zuwa, giwayen da aka yi kiyasin suna nahiyar za su ƙare.
Kashi 40 cikin 100 na giwayen Afirka suna ƙasar Botswana. To amma suna cikin tsaka mai wuya saboda matsalar fari mafi muni a cikin shekaru da dama. Hanya ɗaya tilo ta kare su ita ce a san yawansu da kuma wuraren da suke zuwa. Hakan na nufin dole a yi wa wasunsu allurar bacci, sannan a ɗaura masu na'urar da za ta nuna inda suke. Cikin 'yan mintuna maganin ke soma aiki. Dole a yi hattara kada a toshe hancin giwar, sa'annan a yi gaggawar ɗaura mata na'urar don ta miƙe ba tare da ɓata lokaci ba.
A fili take cewa giwaye suna iya sanin inda hadiri yake. A wannan karan suna neman mafaka ne a ƙasar Botswana.
Amma waɗannan gawawwakin giwayen wata alama ce da ke nuna cewa mafakar giwayen ta zahiri da ta rage a Afirka a yanzu a karan farko masu farauta ba bisa ka'ida ba sun kafa mata ƙahon zuƙa.
To a fagen wasanni kuma, dala biliyan 1.5 ne club club suka kashe akan 'yan wasa a gasar Premier ta nan Ingila bayan rufe kasuwar sayar da 'yan wasa a daren jiya. David Luiz ya koma Chelsea daga PSG akan dala miliyan 45. Arsenal ta sayi Granit Xhaka da Shkodran Mustafi akan dala miliyan 46 kowannensu, sannan Manchester United ta biya Juventus dala miliyan 117 akan Paul Pogba. Masu shigar da kara a Switzerland na binciken fitaccen tsohon dan wasan ƙwallon kafar Jamus Franz Beckenbauer bisa zargin cin hanci a shirin da Jamus ɗin ta yi, wanda ya kai ta ga ɗaukan bakuncin gasar cin kofin duniya ta 2006. Zargin ya shafi wasu miliyoyin daloli ne da aka biya ba bisa ka'ida ba waɗanda aka danganta da FIFA, ya dai musanta zargin. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.